Lokacin da ake nuna wa matasa, ake karantar da su su yi koyi da wasu waɗanda a tarihinsu ko a rayuwarsu ba su bar ma wani abin al'umma wani abin da za ta yi alfahari da shi ba, wasu ma sun bar abin kunya ne a rayuwarsu. Amma kuma a yau su ake haskawa, su ake nunawa a matsayin cewa su ne abin koyi. Matashi ko matashiya a yau ana ƙoƙarin a nuna musu cewa ababen koyin su imma dai 'yan wasan kwaikwayo ko kuma 'yan bal ko kuma wasu can waɗanda suka shahara ta wata fuska wadda ba ita ce abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko ɗan adam domin sa a nan rayuwa ba, a nan duniya. Koyi wani babban abu ne a rayuwa, kuma ta hanyar koyi abubuwa da dama sun fi sassabata na ɗabi'u kyawawa a cikin zukata. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ma ya ja hankalin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zuwa ga yin koyi da annabawan da suka gabace shi. Yace fa bi hudahu muqtadi. Yadda annabawa manya masu girma masu azama suka yi haƙuri, Allah maɗaukakin sarki ya ɗora ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan turbar koyi. Saboda koyi wani babban abu ne a rayuwa. Ɗan adam yana samun wasu ɗabi'u da za su zama masa ɗabi'u masu kyau ko marasa kyau ta hanyar koyi. To muna cikin matsananciyar buƙata, matsananciyar kishirwar a ƙara sanar da mu waɗannan bayan Allah, domin su ne fitila abin koyi, su ne za su haskaka mana rayuwar. Muna tsananin buƙatar mu san tarihin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mazan su da matan su, kuma musamman matan Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda ya rayu tare da su, waɗanda suka yi wa al'umma dakon addinin ta da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mata na gado. A daidai wannan lokacin da muke ganin wasu suna fitowa suna faɗar maganganu miyagu akan irin waɗannan bayan Allah, ba da jimawa ba ina duba social media na ga wani baƙar fata irin mai magana da harshenmu na Hausa, ina tsammanin ma ɗan garinmu, wanda yake danganta kan shi ga wani ƙazantaccen addini, wani addini wanda ya hannun riga da addinin Musulunci, ya sha rawani da alkyabba, amma yana ƙoƙarin ya nuna wa mutane wace ce na Aisha ɗin da ba sa so. Duk sanda zai kira wata kiranta yake da ummul munafiqina, wai dan ya bakanta mana rai mu musulmi da muka yarda da Allah subhanahu wata'ala da faɗarsa cewa wa azwajuhum ummahatu. Allah ya ce matan Annabi iyayensu ne, ma'ana iyayen mu'mini ne. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Allah ce Annabi ya fi son mu'minai sama da yadda suke son kansu. Allah ce kuma matansa iyayen mu'minai ne. Mu da muka yi imani da Allah da manzansa, muka yarda da addinin da Annabi sallallahu Allah ya ce iyayenku ne ku mu'minai, shi kuma ya ce ummahatul ummul munafiqin. Yana ta faɗar wasu maganganunsu na ƙarya, na ƙari, na ƙazafi a kanta domin ya tabbatar wa da mabiya addininsa da waɗanda aka Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن. Allah ce wasu mata bayan waɗannan da kake tare da su, daga ciki akwai Ummuna Aisha, akwai Hafsa, akwai Maimuna, sauran matan Annabi. Ya ce Allah ya ce banda su babu wasu mata da suka halatta gare ka ya Rasulullah, kuma bai halatta ka canza wata daga cikinsu ko ka canza su da wata ba, ko wasu matan fiye da za su birge ka, fiye da kansu zai birge ka. Allah zai wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam irin wannan zaɓin ba mu musulmi mu ji cewa ya yi masa zaɓin tumun dare. Kana musulmin kirki Ka yarda da Allah da maganar Allah, ka yarda da manzan Allah, ka yarda da matsayin da manzan Allah yake da shi a wurin Allah, ka riƙa ganin cewa Allah bai yi wa manzansa zaɓi ba mai kyau, ya masa zaɓin tumin dare, a yayin da kai ba za ka so a faɗi mummunar kalma ko ya take ba ga matar malaminka ko shehinka ko wanda kake cewa shugaban ka ne. Ba ka yarda a faɗi mummunar magana akan matarsa ba ko 'ya'yansa, amma kuma kana faɗar mummunar magana akan matar shugaba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kana kiranta da munafuka, kana kiranta ma da ummul munafiqina. Babu shakka irin wannan lokaci wajibi ne a tashi tsaye wajen fito da matsayin waɗannan mata da irin albarkar da Allah ya sanya tattare da su, da irin gudunmawar da suka ba wa manzo sallallahu alaihi wasallam a tarihin rayuwarsa, da irin yadda suka taimaka wa al'umma a cikin wannan addini. Na Aisha radiyallahu ta'ala anha shagudu a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da matan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce za a yi magana a kan da darasa da suke cike da rayuwarta, ina ga zama ɗaya, biyu, uku ba zai isa ba, kai ko da minti 150 ɗin da shi malam ya ce ya bayar ba zai isa komai ba. Malamai da dama sun yi rubutu a kanta, kusan babu wani littafi da ya magana akan sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, mazansu da matansu, face na Aisha tana gaba gaba, kuma ta ɗauki kaso mai tsoka cikin bayanan da ya yi. Wasu suka ware rubutu na musamman akan na Aisha radiyallahu ta'ala anha, tun daga haihuwarta har girmanta har aurenta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, har zuwa komawarta ga Allah subhanahu wataala bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin rubuce-rubuce shahararru da aka yi akwai littafin Sayyid Sulaiman Nadwi, Siratu Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala. Littafi ne, mujalladi ne guda da ya rubuta shi da Urdu, sannan aka fassara shi zuwa harshen Larabci. Taqiyuddin Annabi shi ne fassara shi zuwa harshen Larabci. Akwai littafin Sayyidatu Aisha radiyallahu anha alimatu zamaniha na Dr. Abdulhamid Al-Tahmaz. Akwai littafin Aisha radiyallahu ta'ala anha wa tawthiquha fi sunnah nabawiyya na wata malama, yar wani babban malami da ake kiranta Dr. Jihan Riba Fawzi. Baban da babban malamin hadisi ne, ita ma kuma ta zo ta layin mahaifinta. Daga cikin rubutun da ta yi a cikin matakanta na karatu akwai shi wannan littafi Aisha radiyallahu ta'ala anha wa tawthiquha bis sunnah. To banda dai waɗannan ma akwai wasu daban. Akwai mawsu'a ta na Aisha radiyallahu ta'ala anha wacce fito daga baya baya, wadda mu'assasa ta Ad-Durar Saniya suka buga, su a ce babba da ta shafi ta ƙunshi tarihin na Aisha da falalarta da darajarta da kuma ƙarye-ƙarye da 'yan shi'a suka yi mata da mayar da martani akan ƙarerayensu. Duk wannan yana nuna maka cewa sai da tuna Aisha radiyallahu ta'ala anha mace ce ba kamar sauran, mace ce Allah subhanahu wata'ala ya albarkace ta da albarkatu masu yawa a rayuwarta. Haka irin wannan mata babu shakka duka wata gaba ta rayuwarta darasi ne, duka wata gaba a rayuwarta darasi ne da al'umma za ta karanta. Kamar yadda kuka sani, sunanta Aisha, sunan mahaifinta Abubakar, wanda asalin sunansa Abdullahi ibn Abi Quhafa, mahaifinsa Abu Quhafa asalin sunansa Usman ibn Amir ibn Amr ibn Ka'ab ibn Sa'ad ibn Taym ibn Murra ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib. Saboda haka za mu ga cewa nasabar Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha tana haɗewa da nasabar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, da min Quraysh ya ce cikakkiya, kuma yar Bani Taym.
Sun haɗu a kaka na shida tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi ne Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik. Da dangantaka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan ta ɓangaren babanta, ta ɓangaren mahaifiyarta Ummu Ruman, ita ce mahaifiyarta Ummu Ruman bintu Amir ibn Uwaymir ibn Abd Shams ibn Attab ibn Uzaina, ita kuma daga Banu Kinana, daga Banu Kinana. Saboda haka ita ma wato ta haɗa da wannan, ta wannan ɓangaren ta haɗa dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake faɗar cewa Allah subhanahu wataala wato ya zaɓi Qurayshawa daga Banu Kinana. Saboda Banu Kinana daga cikin su Qurayshawa suka fito. Aisha radiyallahu ta'ala anha ana mata alkunya da Ummu Abdullah. Ummu Abdullah. Abdullah din shi Abdullah ibn Zubair, dan 'yar uwarta Asma bintu Abi Bakar. Saboda ita da Aisha radiyallahu ta'ala anha cikin hikimar Ubangiji bata haihu tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Ya zo a cikin littafin Musnad na Imam Ahmad da sanadi sahihi. Aisha take cewa lokacin da aka haifi Abdullahi ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair, na kawo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi, da Annabi ya karɓe shi, ya tauna dabino ya sa masa a bakinsa, sannan ya ce: "Hada Abdullahi wa anti Ummu Abdullah." Saboda haka Annabi ya ba ta wannan alkunya, duk da cewa shi ya haife shi a tsatsansa ba, tana yi wa wata dangantaka shi ta jini, tana yi wa ma wani abu ne can ya haɗa su aka yi masa alkunya da shi. Don haka wannan ita ce alkunyar da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, kuma aka santa da shi. Aisha mata Annabi ita ce karama. Wannan laƙabi ya tabbata cewa Nana Aisha tana da shi, duk da cewa Ibn Qayyim a cikin littafinsa Al-Manar Munif yana cewa dukkan wani hadisi da ya zo al-Humayra tabbata ba. To amma malamai sun masa dajiya akan cewa akwai hadisi guda ɗaya a cikin Sunan Nasa'i Kubra, Kitabul Isha Aisha kun wanda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam sifanta na Aisha da al-Humayra. Wani hadisi ne da Imam Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya inganta shi, haka nan Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin littafin sa Adab Zifaf ya inganta wannan hadisi. Saboda haka wannan lakabin ya tabbata daga cikin laƙuban da ake wa Aisha radiyallahu ta'ala anha. Yana daga cikin shi ne san sagari shi ne falala. Dan ka ce kana san Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi ne birgewa ba, a'a, ka yi abin da shi ma Annabi zai je yana san ka. Amma dan ka cika baki kai kana san Allah, kana san manzon Allah, kana san kaza kaza, wannan ba shi ne birgewa ba. Birgewar shi ne ka yi abin da shi ma zai je yana san ka. Shi yasa lokacin da Yahuda da Nasara suka riƙa cika baki suna ta nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Yahuda da Nasara sun riƙa cika baki suna cewa su ne 'ya'yan Allah kuma su Allah yake so, ko su suke son Allah. Ai ce to yana son ku, me yasa yake azabta ku, kuke yin laifin da yake azabta ku? Saboda haka ashe abu mai mahimmanci shine Allah da manzansa su soka, ba wai kai ka riƙa hura baki kana hura hanci kana ta kai kana son Allah mu masoya manzon Allah mu kaza mu kaza, har ma kana da alwa sharri kana ce su ba ka san manzon Allah, kai kake son manzon Allah. Allah ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kace in kuna son Allah ku bi ni sai Allah ya so ku. Shine al'amru laysa an tuhibba bal an tuhabba. Kai a so ka ba wai kai kace kana so ba. Ba na ce da ita habibatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam saboda kasancewar ta ahabba nisa'ihi ilayhi. Babu cikin mata da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so kamar na Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar da yake cikin Sahih Bukhari da Muslim. Sayyidina Umar a lokacin khalifancinsa, a lokacin shugabancinsa, ya yanka wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam albashin dirhami 10,000 goma, dirhami 10,000 a duk wata.
Kowace mata daga cikin mata Annabi za a bata wannan, amma sai yanka wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha dirhami 12,000. Ita ya zanta abin da ake bata na allowance dirhami 12,000. Dalilin sai na Umar ya ce annaha habibatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ce saboda ita masoyiyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wanda yana cikin Mustadrak na Hakim da Al-Amali na Muhamili da kuma littafin I'tilalul Qulub na Al-Kharaiti. Yana da cikin labuban da na Aisha al-Mubarra. Al-Mubarra wato wankakkiya, wanda aka wanke ta daga duk wani zargi. Wannan kuma lakabin ta same shi ne bayan saukar ayoyin da suka wanke ta daga zargin da munafukai suka yi mata na lalata. Ayoyin da suka sauka a cikin suratul Nur daga aya ta 11 har zuwa aya ta 26. Allah ya saukar da waɗannan ayoyi duka yana wanke na Aisha radiyallahu ta'ala anha daga dukkan wani zargi da aka yi mata. Shi yasa daga lokacin wasu daga cikin manyan tabi'ai suke ce da ita al-mubarra, wato wankakkiya, kuma wadda Allah da kansa shine ya wanke ta. Masruq ibn al-Ajda, Masruq ibn al-Ajda al-Wadi'i, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai kuma ɗaya ne daga cikin manyan almajiran da na Aisha radiyallahu ta'ala anha. Kamar yadda ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad, ya kasance idan zai ba da hadisi daga Nana Aisha sai ya ce haddathatni Siddiqatu bint Siddiq habibatu habibillah al-mubarra. حدثتني الصديقة بنت الصديق حبيبة حبيب الله المبرة. Wacce ta bani hadisin nan ita ce Siddiqatu yar Siddiq, wato na Aisha, Siddiqatu yar Siddiqa, masoyiyar masoyan Allah, masoyiyar masoyin Allah shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, al-mubarra'a, wacce Allah ya wanke ta tas.
Akwai a jikin shi za a canza.
Kamar yana daga cikin laƙubbanta as-siddiqa, kamar yadda yanzu muka ji daga wannan magana ta shi Masruq ibn al-Ajda al-Kufi rahimahullahu ta'ala. Kuma kun san siddiqiya babban matsayi ne da ba kowa ne yake taka shi ba cikin mutane, kaɗan ne suka taka wannan matsayi, kuma matsayi ne wanda yake biyo bayan matsayin annabta. Allah subhanahu wata'ala cewa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Saboda siddiqiya mataki ne da yake biyo bayan matakin annabta. Wanda ya kai wannan matakin, to waɗanda suke gaba da shi kawai a cikin bayan Allah su ne annabawa. To da ita da mahaifinta sun taka wannan matakin na as-siddiqiyya, da Nana Maryamu alaiha salam, wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani at'am. Allah ya sifanta Nana Maryam da cewa siddiqa ce. Siddiq shine wanda ya kai matuƙar, wato matuƙa, ya kai ƙololuwa wajen gaskata Allah da manzansa. Babu wani abin da Allah ya faɗa ko manzansa ya faɗa da zai yi ta ba ko ya ji ɗarɗar a zuciyarsa ya ɗauka ba gaskiya ba, a'a, babu shi. An dawo da shi a dare ɗaya. Tafiyar da muke yin wata guda kafin mu je, wata guda kafin mu dawo, shi an yi da shi a cikin dare daga lokacin da ya kwanta. Gaya wa Sayyidina Abubakar ya ce in kana qad qala faqad sadaqa, inda ya faɗa to gaskiya ya faɗa. To wannan mataki ne na siddiqi, baya tsayawa bincike, ke cike da tarbiya. Kowa da ya san mahaifinta shine Abubakar. Abubakar wane ne Abubakar? Ahabbur rijali ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mutumin da Annabi ya fi so sama da kowa, sama da kowa, shine kuma farkon wanda ya imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin kowa ya ce ya yarda da abin da ya zo da shi, shine farkon da ya imani da shi. Kuma shine wanda ya taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukiyarsa yayin da wasu suka hana shi, ya gaskata shi yayin da wasu suka karyata shi. Shine farkon khulafa'ur rashidin Wanda ya maye gurbin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a shugabancin al'umma shine thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar. Sayyidina Abubakar shine ɗayan biyu, su biyu rak da suke cikin kogo da Allah ya ce in duka ku duniya za ku haɗu ba ku taimake shi ba, to Allah ya taimaki waɗannan guda biyu. Ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da yake tare da sahibinsa. Babu wani wanda Allah subhanahu wata'ala ya kirawo shi sahibin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani sai Sayyidina Abubakar. Shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law kuntu muttakhidan ahadan khalilan lattakhadhtu Aba Bakr walakin ukhuwatu al-islam wa mawaddatuhu. Da a ce akwai wani Tab ibn Uzaina al-Kinaniya, to ta fito daga cikin Bani Kinana. Sayyidina Abubakar ya aure ta bazawara, ya aure mahaifiyar na Aisha bazawara bayan rasuwar mijinta Abdullahi ibn al-Harith al-Azdi, kuma ta musulunta tare da Abubakar radiyallahu ta'ala anha. Tana daga cikin as-sabiqat ila al-islam, mata da suka riga shiga musulunci na farko farko. To na Ummu Ruman, mahaifiyar na Aisha, tana daga ciki, kuma ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, ta masa cappa, kuma ta yi hijira tare da mijinta, ta yi hijira zuwa Madina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. An yi saɓani yaushe ta rasu, amma magana wacce take mafi kusa da daidai cewa ta rasu shekara ta 8 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Nana Aisha tana da 'yan uwa, amma wanda suke shaƙiƙi daga cikin 'yan uwanta wanda suka fito ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, shine Abdurrahman. Shine Abdurrahman. Daga cikin 'yan uwanta akwai Abdullahi, akwai Asma'u, wanda mahaifiyarsu Utaila bintu Abdul Uzza. Wannan Sayyidina Abubakar ya aure tun lokacin jahiliya, bayan ya musulunta ita bata musulunta ba, Sayyidina Abubakar ya rabu da ita. Yana daga cikin 'yan uwan na Aisha akwai Muhammad, akwai kuma Muhammad ɗin nan mahaifiyarsa ita ce Asma, ita ce Asma binta Umais. Sannan akwai Ummu Kulthum, ita kuma mahaifiyarta ita ce Habibatu bintu Kharija, wadda aka Sayyidina Abubakar ya bar mahaifiyarta da cikinta, aka haife ta bayan wafatin Sayyidina Abubakar. Na Aisha an haife ta shekara ta 5 bayan hijira. Ina yi ce minti 50 ka tsayar da ni. An haife ta shekara ta 5 bayan hijira. Wannan ita ce magana rajiha, ita ce magana mafi ƙarfi, kuma an haife ta a gida na musulunci. Shi yasa take cewa, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, tana cewa lam a'qal abawayya illa wa huma yadinani din. Ban yi wayo na gane iyayena ba face suna kan addinin musulunci. Wato ta buɗe ido ta ga iyayenta musulmi, saboda haka ita bata san wani lokaci da ta ga iyayenta suna bautar gunki ba. Kaga kenan ita a cikin musulunci tsundum aka haife ta. Har ma tana cewa ba ranar da za ta fito ta faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo gidanmu ba, ko da ya zo da safe ko da ya zo da yamma, bukuratan aw ashiyatan. Saboda haka na Aisha ta tashi a wannan gida, gida ne wanda yake akwai wadata. Mahaifinta ɗan kasuwa ne, Sayyidina Abubakar ɗan kasuwa ne, saboda haka yana cikin wadata. Sannan kuma gida ne wanda yake na karamci, gida ne na karamci. Ɗan kasuwa ne, ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa a garin Makka. Sannan kuma karimi ne, mutum ne mai kyauta, mutum ne mai taimako, mutum ne da ake sabo da shi, ake haba-haba da shi, kowa yana son sa. Sai haka za ka samu mutane koyaushe suna ƙoƙarin kusantarsa su samu alaƙa da shi. Ya kashe dukiyarsa maɗuɗiya mai yawan gaske wajen yaɗa addinin musulunci. Kowa ya karanta kissar hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina, wanda ya nemi ya kasance tare da shi a wannan lokacin, ya zai ga irin yadda Sayyidina Abubakar da gidansa kacokam ɗungurungun gidan Sayyidina Abubakar suka tashi suka ba da gudunmawa ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama Da shi da Sayyidina Abubakar za su yi hijira su koma Madina lafiya. Har ta kai yadda ya taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukiyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ma li ahadin indana yadun illa wa qad kafaina ma khala Aba Bakr, fa inna lahu indana yadan yukafi'uhu Allah biha yawm al-qiyamah, wa ma nafa'ani malu ahadin qattu ma nafa'ani malu Abi Bakr, ولو كنت متخذا أحدا خليلا لاتخذت أبا بكر، وإن صاحبكم خليل الله." Haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani wanda ya taɓa yi mana alkhairi ba mu saka masa ba, babu wani da ya taɓa mana alheri wanda ba mu saka masa ba sai Abubakar. Ce ya yi mana alherin da sai dai Allah ya biya shi ranar gobe kiyama. Annabi ya ce babu wani wanda dukiyarsa ta amfane ni kamar yadda dukiyar Sayyidina Abubakar ta amfani Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ya fi kowa kashe wa ma'aiki dukiya ba ne, a'a, ya kashe masa lokacin da ya fi kowane lokaci tsananin buƙata, lokacin da kowa ya guje shi, shi lokacin yake fitar da dukiyarsa yana taimaka masa. Saboda haka yake masa wannan kirari, yake cewa da akwai wanda zan riƙe shi badaɗayi, wato in ba shi matsayin hulla. Hulla shine ƙololuwar soyayya, tsololuwar soyayya kenan da babu wata soyayya sama da ita. To da akwai wanda zan ba shi irin wannan ƙololuwar soyayya ta ƙarshe, to da Abubakar ne, sai dai ni Khalilullahi ne. Saboda soyayyar da Allah subhanahu wataala yake wa ma'aiki da shi ma wanda ma'aiki yake masa, babu wani wanda zai iya samun wannan matsayi. Ya ce wa inna sahibakum Khalilullah, yana nufin kansa. Wannan hadisi yana cikin Jami'u Tirmidhi, yana cikin Musnad Imam Ahmad da Ibn Majah. Wannan shine Sayyidina Abubakar. In muka ce za mu yi doguwar magana a kansa, zai ɗauki lokaci. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta taso a cikin irin wannan gida mai wannan tarbiya, mai wannan matsayi, gida mai albarka. Bata san wani abu wai shi shirka ba, bata taɓa sanin wani abu a gidansu wai su shirka ba. Sayyidina Abubakar yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wa shirka tawaye tun gabanin aiko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kun san akwai wasu waɗanda aka samu tun a jahiliya, tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana saƙon da Allah ko Allah ya bashi saƙon da ya bashi na ƙarshe, su suka gane cewa bautar gunki aikin banza ne, suka yi watsi da bautar dinki. Daga cikinsu akwai Sayyidina Abubakar, kuma yana daga cikin waɗanda ba su yi ta'amuli da giya ba tun a jahiliya. Saboda haka ta taso gida mai tsarki, gida mai tsarki, gida na daraja, gida na karamci, gida na ilimi. Saboda haka ta zanto wato abin da ta zama. Sannan kuma ƙarshe ta zo ta auri ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Ta auri Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ko ma'aiki ya aure ta tun kafin hijira, tun gabanin hijira, lokacin tana shekara 6, kuma ta tare a Shawwal bayan hijira tana shekara 9. Wannan ita ce da kanta take ba da wannan labarin, ba wani ne yake ba da labarin ba, ballantana a ce bai riƙe labarin yadda yake ba, ko a tuhumi gaskiyarsa, ko a ce ƙarya yake. Babu, ba a ita da kanta ce take cewa tazawwajani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li 6 sinin wa bana bi wa ana bintu 9 sinin. Nabi ya aure ni ina shekara 6, ya kuma tare da ni ina shekara 9. Annabi sallallahu alaihi wasallam gabanin wannan yayi mafarki, yayi mafarki. Mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa gaskiya ne. Ya abin da Allah ya nuna musu a mafarki haka yake. Yake cewa na Aisha, kamar da yake cikin Sahihaini, an nuna min ke a mafarki, an nuna min ke a mafarki har sau uku. Kwanta bacci a nuna min ke, in kwanta bacci a nuna min ke har sau uku. A lokacin mala'ika ya zo da ke da hotonki a cikin wani kyalle na alhariri da na buɗe, ina buɗewa sai na ga hotonki ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya santa tunda yar ɗan uwansa ce, yar abokinsa ce Sayyidina Abubakar. Da ya buɗe sai aka ce da shi: "Hadhihi imra'atuk." Mala'ika ce, wannan ita ce matarka. Sai ya ce: "In yaku hadha min indillahi yumdihi." In dai daga Allah ne wannan abin zai zartar da shi.
Wannan mafarki mai albarka, wato bayansa ne aka nema wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ya aika aka nema masa auren Nana Aisha tana ƙarama, bayan rasuwar Nana Khadija ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha, kamar yadda nan ma Nana Aisha ita da kanta ta bada labarin yadda al'amarin ya kasance, saboda a wurinta wani abu ne da ba za ta manta ba, saboda zikriyat ne, da abin da yake a wajenka yana da muhimmanci, kakan sa shi a diary ɗinka wanda ba za ka manta da shi ba. Duk sanda aka ce ka ba da tarihinka, to yana daga cikin abubuwa muhimmai da za ka ambata. Take cewa yayin da Nana Khadija ta rasu, Khawlatu bintu Hakim ibn Umayya, matar Uthman ibn Maz'un, ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce: "Ya Rasulullah, ala tatazawwaj? Me zai hana kai aure?" Sai ya ce: "Wa zan aura?" Sai ta ce: "In shi'ta bikran wa in shi'ta sayyiban, in kana so ka auri budurwa, in kana so ka auri bazawara." Sai ya ce: "To wace ce budurwar, wace ce bazawarar?" Sai ta ce da shi: "Budurwar bintu ahabbi khalqillahi ilaik, 'yar wadda ka fi so cikin halittun Allah, ita ce Aisha bintu Abubakar." Ita ce: "Wace ce bazawarar?" Ce bazawarar ita ce Sauda bintu Zam'a, ce ta yi imani da kai, ta bi ka sau da kafa kan wannan addinin da ka zo da shi. Sai Annabi ya ce: "To ki je ki yi magana ta a wajensu." Ta je ta shiga gidan Sayyidina Abubakar, ta samu matarsa Ummu Ruman, mahaifiyar na Aisha, ta ce da ita: "Ya Ummu Ruman, ai Ummu Ruman," take cewa, "alheri fa da albarka sun shigo muku gida, alheri da albarka sun yi muku sallama gida." Sai ta ce: "Menene kuma?" Ce: "Manzon Allah ne ya aiko ni sallallahu alaihi wasallama in nema masa auren na Aisha a wajen ku." Sai ta ce: "To dakata, jira jira Abubakar ya dawo," wato mahaifinta. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya dawo, yana shigowa sai ta ce da shi: "Alheri da albarka fa sun shigo mana gidan nan." Sai ce: "Menene?" Sai ta ce: "Manzan Allah ne ya aiko ni," ta Khawla kenan, ce manzan Allah ne ya aiko ni in nema masa auren Aisha radiyallahu anha. Sai na Bakar ce: "Ta kwada ce da shi, ai ita 'yar ɗan uwansa ce." A jahiliya suna da wannan, in kana da abota da mutum, ya zan abokinka na kud da kud, ba za ka aure 'yarsa ba. Ce ai 'yar ɗan uwansa ce, za ta dace da shi. Sai ta ce: "Zan je in gaya masa." Ta je ta gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah ce: "Ki je ki gaya musu cewa shi ɗan uwana ne a musulunci." Ya ce: "Anta akhi fil islam wa ana akhuka wa ibnatuka tasluhu li." Kai ɗan uwana ne, ni ɗan uwanka ne a musulunci, 'yarka ta dace da ni. Saboda nan da nan sai na Abubakar bai yi wata wata ba, sai aka ɗaura wannan aure tana 'yar shekara 6. To wannan yana a cikin Musnad Imam Ahmad, yana na a cikin Al-Mujam al-Kabir na Tabarani da Mustadrak na Hakim. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ba mu labari daki daki, wato yana daga cikin abinda mai karanta tarihin da Aisha zai gani, abubuwa da yawa da suka faru da ita ta kiyaye su, kuma ita riƙa ba da labarinsu daki-daki. Wannan abubuwan da muke karantawa duka ita ce da kanta take faɗa, har ma yadda aka nemi aurenta ta ji labarin gashi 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 gashi, ita ke bayarwa. Kuma don me? Saboda abin alfahari ne a gurinta irin wannan labarin. Ta yaya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ta, ta yaya Allah subhanahu wataala ya hada wannan aure, abin alfahari ne a wajenta. Aka aure ta tana ƴar ƙarama, bata tare ba sai bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ta tare lokacin tana shekara 9. Lokacin da aka ɗaura aure, mahaifiyarta Ummu Ruman ta ƙagara na Aisha ta girma ta ɗan yi jiki saboda a kai ta gidan mijinta. Sai ce ta ce: "Kanat ummi Ummu Ruman tu'alijuni lis-sumna," tana bani abubuwa da zan yi ƙiba.
Ta ce haka dai ta yi ta yi ta yi ta yi, ban yi ƙiba, ban yi ƙiba ba. Fa mastaqama laha zalika hatta akaltu alqitha'a bir rutab, sai da na haɗa gurji da dabinon rutab ina ci sai na yi ƙiba. Saboda haka wannan mahaɗi ne na ƙiba, amma ban sani ba ƙibar 'ya'yan Hausawa ko kuma ƙibar 'ya'yan Larabawa. Kai kanka je ba lalle ne kai 'yarka ta ci ta yi ƙibar ba. Sai ta ce fasamintu ka ahsana sumna, na yi ƙiba ƙiba mai kyau, ba fa ƙiba ta lukuta ba ta buleliya, a ƙiba mai kyau, ba ƙiba na ta dai jiki. Tunda za mu ga cewa a gaba tana faɗar cewa sun yi guje tsere ta da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya tsere abin nan, ta tsere masa. Sai bayan lokaci ta ci abinci ta girma ta yi ƙiba, annabi ce zo mu sake yin tsere, sai ya tsere mata, ya ce hadhihi bitilka. Kaga ya nuna waccan ƙibar ba wai ita ce ƙiba ta buleliya lokuta ba. Saboda haka aka kai ta gidan annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ma'aha wa lu'abuha ma'aha, kayan wasanta da yan kayan wasanta aka kai ta gidan annabi sallallahu alaihi ke nuna maka yan shekarunta. Duk wannan yana zama martani ne ga waɗanda suke ta ƙoƙarin ƙaryata shekarun na Aisha lokacin da aka aure ta. Annabi yakan zo ya same ta da yara suna wasa, sa'anninta, ƙawayenta. In sun ga annabi sallallahu alaihi wasallam sai su ruga su ɓoye, ita kuma sai ta zauna. Daga baya sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ku fito, ku fito, ya fito mata da su saboda su ci gaba da wasan su. Tana da wani doki mai fuka-fiki. Nabi yake cewa wannan fa ta ce doki ne, doki da fuka-fiki. Ta ce baka ji labarin doki annabi Sulaiman ba, an ce yana da fuka-fiki ba. To akwai bayani da yawa da yawa da ya danganci aurenta da shigarta gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ta yi rayuwa tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ta kasance tana yin dukkan wani abin da zai faranta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da ƙarancin shekarunta a cikin matansa, amma tana daga cikin waɗanda aka kiyaye cewa ta yi ƙoƙarin abin da za ta yi, ta yi abin da zai faranta wa manzo sallallahu alaihi wasallama. Tana ƙoƙarin ta ga cewa bai ga wani abin da zai ɓata rai a kanta ba. Daga cikin irin maganganunta tana cewa dakhala alayya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana annabi ya shigo inda nake, sai ya ga na sa 'yan hannu, na sa awarwaro min warik na azurfa. Sai ce ya Aisha, me wannan kuma kika sa? Sai ta ce sana'atuhunna atazayyanu laka ya rasulullah, ni na yi su da kaina dan in sa in yi maka ado, in yi maka ado ya rasulullah. Tana daga cikin mata waɗanda take yi wa, tana daga cikin waɗanda suke wa mata nasiha da cewa su kasance masu kula da kwalliyarsu da adansu ga matansu, ga mazajensu. Tana cewa in kana laki zawjun fastata'ti an tanza'i muqlatayki fatad'iha ahsana mimma hiya faf'ali. In kina da miji kika ga zaki iya ce ƙwaya idanki ko ƙwayoyin idanki ki sake zara su yadda za su ƙara kyau don mijinki ya ganki da kyau, to ki haka. Ƙarewar kwalliya kenan, da zaki iya cire ƙwayar idanki ki sake mata gurbi, ki sake mata ajiya, sai zanto kin ƙara kyau, to ki yi wa mijinki irin wannan. Wannan yana cikin tabaqat da Ibn Sa'ad da sanadi ingantacce. Tana da wata riga da take sawa mai tsada, kuɗinta a wancan lokacin dirhami 5, dirhami 5 a lokacin kuɗi ne. Saboda kyanta mata ma in za a yi wa mace biki za a kai yarta gidan mijinta sai a zo a ara, a ari rigarta a sa mata don ta je tana ba da sha'awa. Na rigar na Aisha ake ara, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Tana da abun wuya da take ado da shi, wani abun wuyan ma daga na ƙasar waje ne, cikin ƙasar Yaman, kamar abin wuyanta na Jiz'i Zifar. Zifar wani guri ne a Yaman, daga can aka kawo abin ta saya, wanda shine ma lokacin da ya faɗi har aka Aka abin da ya faru na qissatul ifk, kagen da aka yi mata. Tana yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidin dubu a gida, dukkan wasu bukatunsa tana ga so ta ga cewa ta tsaya da su, har ta asuwakinsa da yake asuwaki da shi, annabi in ya aje sai ta ɗauka ta je ta wanke shi. Wani lokaci ta kan taje masa kai, yana cikin itikafi ma ya maiƙo masa, ya maiƙo kansa ta wundo ta taje masa kai, wanda yake nuna maka yadda take kula da shi. Tana sa masa turare da hannunta. Duk wani abin da zai sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya huta ya ji daɗi, Aisha radiyallahu ta'ala anha tana yi. Ana muga kissar ta lokacin da aka samu kai wai minti nan na bai cika ba.
Ina duba.
Kai ba wani wani da yaudara ta za ka yi ko yan social media, idan minti 50 ya yi kutsai da ni. In muka ce wannan zaɓe ba zai kare ba. Minti nawa ne? To, na kusa cinyewa shi.
A wani hada mukaddima ta.
Hada mukaddima ka lissafa?
Amma yanzu kana da kusan minti 10.
To, yayi. A lokacin da suka fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani yaƙi, har ya zanto abin wuyanta ya faɗi, an tafi nema, lokacin sallah yayi babu ruwa, ya zanto sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun rasa yadda za su yi, suka dawo cikin damuwa. Aka saukar da ayar taimama, aka saukar da ayar da ta yi magana akan taimama. Wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da wasu sahabbai sun zauna jiran su, jiran waɗanda suka je su nemo abinda Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha tabbatar na abin wuyanta. A lokacin sai suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ɗora kansa akan cinyarta, sai bacci ya ɗauke shi. Sai da Abubakar ya zo a fusace, saboda duk a sanadiyar 'yarsa gashi an zo ba a tafi ba har lokacin sallah kuma an rasa ruwa. Saboda haka sai ya zo a fusace, Annabi yana kan cinyarta yana bacci, ya yi filo da cinyarta yana bacci. Sai na Abubakar yana faɗa mata, yana zungurinta, yana tsikarinta da hannu. Ta ce ina jin zafin tsikarin, amma saboda kan in yi wani motsi Annabi ya tashi, na ta daurewa. Wani yana nuna maka yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake a wajenta, da yadda take son ta ga cewa bai shiga cikin wani yanayi da ba zai masa daɗi ba. Kamar yadda muka faɗa a baya, ta taso a gida na wadata, mahaifinta yana da cikin manyan attajirai a Makka, saboda ba gida ne da ake rashi ba. Haka nan bayan ta aiki aure Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi bai rasa ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda kuka sani, duk abin da ya zo hannunsa rabawa yake. Saboda haka ba wai a talauce yake rayuwa ba, amma kuma baya barin komai, duk abin ya shigo hannunsa sai ya tafi. Saboda haka ita da kanta ke cewa wani lokaci sai mu kwana 3 ba ɗora tukunya a gidanmu ba. Me kuke ci? Ta ce al-aswadan alma'u wat tamr, ruwa da dabino. Ruwa da dabino shine abinci. Kwana 3 ina cin ruwa da dabino, ba dan babu ba, saboda duk abin da ya shigo ya bayar. Wannan ɗabi'ar ta tasirantu da ita a rayuwarta, ita ma ta kasance ba ta barin komai, duk abin da ya shigo hannunta a nan take za ta rabar. Lokaci ba zai bar mu ba mu shiga wannan ɓangaren ba, amma dai daga cikin ɗabi'ar ta kenan, ba ta barin wani abu ya zauna a hannunta. An ba ta kuɗi mai maɗuɗin yawa, ana ba ta shi a lokacin Mu'awiya ibn Abi Sufyan shi ya aiko mata shi, yana aiko mata wannan kuɗin nan da nan ta yi ta aika yaranta, kai gidan wane, kai gidan wane, kai, sai da suka ƙare. A lokacin wata daga cikin yaranta take cewa ai da kin ɗan bar wani abu mun sayi abin da zaki buɗe baki da shi, lokacin tana azumi. Ta ce to ai da kin tuna mun, da za mutum da yake azumi ya manta zai buɗe baki. To wannan yana nuna maka cewa duk wannan baya gabanta. Ta ce ai da kin tuna mun, da sai mu ɗan rage wani abu ki je ki so mana yar kankana da za mu sha.
To kaga wannan ɗabi'ar daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta koyi same ta. Saboda haka ba su sukan yi kwana 3 ba a kunna wuta a gidan ba. Innama kana aishuhum al-aswadan ko al-aswadan at-tamr wal ma. Tana cewa ma akala alu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aklatayn fi yawmin illa ihdahuma tamr. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su ci abinci sau biyu ba, su ci su kuma ci face ɗaya daga cikin cimar dabino ne. Ɗaya daga cikin cimar dabino ne. Daga cikin ƙissa tsarifa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tare da Nana Aisha, Anas yake ba da labari, hadisi yana cikin Muslim. Annabi yana da wani makoci mutumin Farisa, mutumin Iran, amma ba wai ɗan Shi'a ba. Sahabi ne na Iran. Sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ina maka da'awa, wato ina kiran ka ka zo mu ci abinci a gidana. Annabi yana tare da Aisha radiyallahu anha zaune. Sai Annabi ya ce wa hazihi, tare da wannan, ba ni kadai ba, za mu zo mu biyu. Kun san haka ka'idar da'awa take, gayyata, in ba a gayyace ka ka je gayyar soɗi, ka ce ya za a yi ba zan je ba, bayan kuma abincin nan na talaka ne. A'a, sai ya gayyace ka. Saboda haka sai ya ce wa hazihi, ya nuna Nana Aisha. Sai ba Farisan ne ya ce la, a'a, kai kadai nake so ka zo. Manzo Allah ya ce a'a, ni ma ba zan je ba. Ya koma sai sake dawowa, ce ya Rasulullahi, gayyatar nan dai. Annabi ya ce to ni ma fa wa hazihi, tare da wannan. Ya ce la, a'a, ni kai kadai. Annabi ya ce to ni ma la. Ya tafi, ya sake haƙuri ya dawo, ya ce ya Rasulullahi, na shirya maka abinci. Wuzurin da za mu masa watakila yana ga ɗan abincin kaɗan ne, ba zai ishe su su duka ba. Saboda haka shi dai ya fi damuwa manzo Allah ya zo ya ci shi kaɗai, ya ci ya ƙoshi, kai ya zo da wani abincin ya kasa musu, shi kuma ya so ya ƙosar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce a'a, kai kaɗai zaka zo. Annabi ya ce wa hadhihi, shine ya ce na'am, eh to na yadda. Saboda haka suka fita suka kama hanya shi da Nana Aisha har suka zo gidan mutumin nan suka ci abincinsa. Wanda yana nuna maka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tare da Nana Aisha lokacin da ya rashin lafiya. Sai lokacin da ya rashin lafiya sun damu, sun matansa sun je yana koyaushe yana tambaya aina ana gadan, aina ana gadan, gobe a gidan wa zake cikin matana. Suka fahimci yana nufin gidan Aisha radiyallahu ta'ala anha, dan duka matan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun san irin ƙaunar da yake wa Aisha, duk sun san wannan, kai ba su ba, hatta mutan gari sun sani. Sayyidina Umar lokacin da ya ji labarin cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna musayin yawu da shi, bayan haka ta faru da matarsa, ya nuna mata yaushe kuka koyi mijinku yana magana kuma kuna maida masa martani. Ta ce kai kai kuma a suwa manzo Allah ma ana yin hanka a gidansa. Ta ce manzo, ce manzan Allah, ce manzan Allah mana. Ɗayar su ma sai ta yi fushi da shi, ta yi ni ba ta masa magana, ya bata mata rai. Ya ce manzan Allah, ce ba sa tsoron Allah ya fushi da fushin annabinsa, wato su yi fushi da annabi, shi ma annabi ya yi musu fushi, Allah ya bi fushinsa. Nan da nan sai ya ruga, saboda yarsa tana can Hafsa, ya je ya kwankwasa gida, ya je ya samu Ummu Salama da farko, ya ce haka kuke? Ta ce haka muke. Ya je wajen Hafsa, ya ce haka kuke yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yana magana kuna mai masa? Ta ce ƙwarai, har ma ɗayan mu ma sai ta yi fushi ta ki masa magana. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kun halaka kun taɓe, ba kwa tsoron Allah ya fushi da fushin annabinsa. To shine yake gargaɗin yarsa, yake cewa kada wannan wacce take kanta yake ruɗatta a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ruɗe ki, ki riƙa kwaikwayon abin da take yi. Ka san da Nana Hafsa da Nana Aisha group ɗaya ne. Gidan manzo Allah sallallahu alaihi group biyu ne, akwai group na Nana Aisha da Hafsa, akwai group na Zainab bintu Jahsh da ita ma nata mutanen, akwai kuma yan ba ruwanmu su ne irin su Ummu Salama, su neutrals ne. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa wa ahabbaha hubban shadidan kana yatazaharu bihi, yana son ta so mai tsanani kuma yana bayyana haka. Shi yasa hadisin Amr Abdullahi ibn Amr ibn al-As lokacin da ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, man ahabbu an-nasi ilai? Qala Abu Bakar. Qala min an-nisa? Qala man ahabbu an-nasi ilai? Qala Aisha. Qala min ar-rijal? Qala abuha. Ya tambaye shi, wa ka fi so cikin mutane? Annabi da ya tashi bashi ansa kawai sai ce Aisha. Ce a'a, cikin maza nake nufi. Sai ce babanta. Saboda haka duk sun san wannan. Shi yasa Sayyidina Umar, kamar yadda ke cikin Bukhari da Muslim, yake cewa ya bunayya la yaghurrannaki hadhihi allati a'jabaha husnuha hubbu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama iyyaha. Yana nufin Nana Aisha, saboda irin sanda matansa suka san yana yi wa Nana Aisha. Sauda bintu Zam'a, lokacin da ta manyanta, sai take jin tsoron kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sauwaƙe mata, sai take cewa ta yi wa Nana Aisha kyautar kwananta. Saboda haka Nana Aisha, sauran mata Annabi suna da kwana ɗaya ɗaya ne, amma Nana Aisha tana da kwana biyu, kwananta da na Sauda a matsayin kwananta duka. Mace ce mai ibada, mace ce mai yawan ibada, kuma mai yawan ɗolul qunut. In tana sallar nafila sai ka shigo kana jiranta, sai ka gaji da zama saboda yawan ibadarta. Alqasim ibn Abdurrahman ibn Abi Bakar, dan dan uwanta, yana cewa kuntu idza gadawtu abadan bi baiti Aisha usallimu alaiha, faqadimtu yawman fa idza hiya qa'imatun tusabbihu wa taqra'u famanna Allahu alaina wa waqana 'adhab as-samum, wa tad'u wa tabki wa turaddiduha. Ce wata rana nakan yawan zuwa ina gaishe da Nana Aisha saboda ammarsa ce. Ya ce wata rana sai na je na same ta tsaye tana tasbihi, tana karanta, wato tana sallah, tana karanta wannan ayar, tana kuma ta maimaitawa famanna Allahu alaina wa waqana azabas samum. Tana addu'a, tana kuka, tana maimaitawa. Yace fa qumtu hatta malaltu alqiyam فذهبت إلى السوق لحاجتي ثم رجعت فإذا هي قائمة كما هي تصلي. Na gaji da zama, na gaji da zama, ta kare sallar nan mu yi maganar da za mu yi, in gaishe ta in tafi, ba ta gama ba. Ƙarshe na tafi kasuwa, na je na gama biyan buƙata ta a kasuwa, na dawo na kuma samun ta tsaye tana wannan sallah. Wannan Ibn Rajab a cikin littafin Fathul Bari da Ibn al-Jawzi a cikin Sifatu Safwa sun ambaci wannan. Abdullahi ibn Abi Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Abi Musa al-Ash'ari yana cewa wani Mudrik ko Ibn Mudrik ya aike ni zuwa wurin Aisha radiyallahu ta'ala anha in yi mata wasu tambayoyi. Sai na zo na same ta tana sallar walaha. Sai na ce to bari in zauna har ta gama. Faƙalu, mutanen da ya samu a gurin sai suka ce da shi haihata, inda zama ka yi haihata fafau babu rana, za ka daɗe kana zama saboda tsayuwa da ruku'u da sujjada da sauransu. Aisha radiyallahu ta'ala anha mace ce mai kyauta, mai yawan sadaka. Akwai gidanta da ta sayar da dirhami 100,000, a wata ruwa madinari 100,000. Sannan gaba ɗaya ta biyu talakawan da suke unguwar gado a ɗaya da ta rabe musu wannan kuɗi. Har Abdullahi ibn Zubair ya mata faɗa a cikin maganar da Abdullahi ibn Zubair ɗan ɗan uwanta ne, yaro ne kuma ƙarami a lokacin, amma yake mata faɗa, yake cewa mun kusa mai miki hajaru, mu hana ki taɓa kuɗinki. Ta yi fushi da shi, bai samu kansa ba sai da ya kamun kafan gwiwa da wasu suka je suka lallashe ta, sannan ta yadda ta yi masa magana. Gaba ɗaya ta ɗauke masa wuta. Yaya saboda ta ɗauki dukiyarta ta yi sadaka har zai gaya mata wannan magana a matsayinta na uwarsa? Yake cewa ra'aituha tasaddaqu bi 70,000 wa innaha la turaqqi'u janiba dir'iha. Na ganta tana ba da sadakar dirhami 70,000, ta ɗauka ta ba da sadaka, amma rigarta da maho da faci a jikin rigarta.
Muawiya ya taɓa aiko mata da kilada, abin wuya, kuɗinsa 100,000, amma ta ɗauka ta rarraba wa sauran matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abokan zamanta. Wanda yana cikin Musannaf Ibn Abi Shayba. Abdullahi ibn Zubair yake cewa ma ra'aytu imra'atayn ajwada min Aisha wa Asma. Ban taɓa ga mutane guda biyu, mata biyu masu kyautar Aisha da Asma'u ba. Yace amma da bambanci kyautar su. Amma Aisha fa kanat tajma'u shay'a ila shay'i hatta idha ijtama'a indaha qasamatu. Aisha tana tattara abu kaɗan kaɗan kaɗan, in ya taru yayi yawa sai ta rabe. Amma ita Asma'u duk abin da ya zo hannunta ba ta bari sai ya kai gobe. Wannan yana nan cikin Al'adabul Mufrad. Lokaci ba zai ba mu dama ba mu ci gaba da magana akan Nana Aisha, kamar yadda na gaya muku sha kundumci. Kun ga ba mu zo magana falalatta ba, falalatta da aka ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa kaɗan daga cikin abin da muka faɗa wani abu na falalatta daga bakin manzo Allah ya bayyana, amma dai akwai hadisai musamman da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama na falalar Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ba mu samu, ba mu da lokacin da za mu faɗi wannan, amma suna nan da yawa. Ba mu yi magana akan ilimin ta ba, tarin ilimin da ta tara da irin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka amfana da ilimin ta ba. Manyan sahabbai suke aikawa Annabi, suke aikawa na Aisha idan wani hadisi ya rikirkice musu, su aika mata dan ta gaya musu abin da zai fitar da su daga rikici. Wannan yana nan da misalansa suna nan da yawa. Da fatawa a lokacin Sayyidina Abubakar da lokacin Sayyidina Umar, tana daga cikin masu fatawa, kuma tana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa ruwayar hadisi. Mutanen nan bakwai da ake cewa al-mukthiruna, na Aisha tana cikin su, dan tana cikin ma uku na farko, huɗu na farko tana cikin su. Ta ruwaici hadisai ko an ruwaici hadisai nata 2000, wanda yake cikin Musnad Baqi ibn Makhlad, 2200 ainihin da goma. Wannan duka daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. To shi kansa wannan wani janibi ne mai faɗin gaske, magana akan iliminta da abin da ta sani. Saboda haka ita ce a'lamu nisa'il ummati alal itlaq. Duk al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba matar da ta kai na Aisha ilimi, babu matar da ta kai na Aisha ilimi. Wannan magana ce da aka yi ittifaki akan ta. Ata ibn Abi Rabah yana cewa hiya a'lamu an-nas wa afqahu an-nas. Ita ce tafi kowa ilimi, ita tafi kowa sanin shari'a. Wannan babban malami ne cikin manyan almajiran makaranta Abdullahi dan Abbas yake faɗar wannan maganar. To wannan shi ma janibi ne mai faɗin gaske, sanar da gwagwarmayarta wajen tabbatar da adalci, musamman irin jagorancin da ta yi na taga cewa an hukunta waɗanda suka kashe Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu, da abin da ya kai har aka yi yaƙin Waqatul Jamal, aka yi yaƙin Jamal, wanda ita ce akan tsaye akan raƙumin. Sannan a ce za a yi magana akan alaƙarta da sauran dangin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Tana da kyakkyawar alaƙa da Sayyidina Ali da na Fadima da sauran 'ya'yan ma'aiki, 'ya'yan na Fadima, Hassan da Husaini. Tana da kyakkyawar alaƙa da su, ba kamar yadda mabiya addinin Shi'a suke yayatawa ba, cewa ba ga miciji, ba zaman lafiya, ba ƙaunar juna a tsakaninsu. Ba haka ba ne. Wani abun ma a cikin littattafansu duk sun tabbatar da haka. Amma duka wannan wani abu ne wanda a lokaci ba zai ba mu dama mu ambace shi ba. Wanda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari muhabara qayyima daga bakin malami uban malamai, ko kuma malami malamin malamai, Farfesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Gabanin in juya abun magana zuwa ga babanmu Sheikh Aminu Ɗan Tsoho mai taliki, ina so in ƙara bayyana ƙaunar mutanen Zariya game da ilimi. Farfesa, mutanen Zariya suna ƙaunar ilimi ko suna ƙaunar masu ilimi. Na tabbatar da masallacin nan ya kusan ya cika Tun da azahar, saboda ƙaunar ilimi. Na san iya ƙoƙarin da muka yi da gwagwarmayar da muka yi kafin farfesa ya zo. To ina son in haɗa harshe na da nawa. Muna sanar da yadda da ke tare da farfesa. Ina ma a ce irin majalisun nan da ake yi duk wata su ɗaya, ina ma a ce za mu same shi a Zaria. Wallahi da mun so haka. Idan kana karanta littattafan farfesa, wallahi za ka ɗauka littattafan ƙudama ne, za ka ɗauka littattafai ne na malaman da suka rayu shekara 700-800. Muna ƙara Tawala ya ce ba da mai taliki taliki. To ya nuna dai ba son farfesa ya dawo. To saƙon ya isa, insha Allah. Zan miƙa abin magana ga babanmu mai girma Shamakin Zazzau, wanda yake shi ma ba kan wallasa ba ne. Duka rayuwar ta ƙare a fagen ilimi. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Sai dai mai girma Shamaki ya ce shi.